Ni tsoro nake dukiya ma za ta yi muku yawa, ku koma kuna kashe junanku a kanta. Mu da muke da annabin da ya faɗa haka, kai ne kuma za ka ji tsoron talauci, ɗan uwa, saboda abin duniya har ka siyar da addininka? Saboda haka, Ahlus Sunna, ku tsaya akan gaskiya. Kar ka yadda ka taso kana ɗan ƙarami su janye ka, a ce an ganka kai natsatse ne, kai mai hankali ne. Don haka manyan malaman gari.
Akara makalla, riƙe manzo Allah, shi kaɗai ne ba za ka yi nadama riƙonsa ba. In ka riƙe Annabi alaihi salatu wasalam, ba za ka yi nadama ba ranar alƙiyama. Don duk annabawa ma sha za su yi a tafi gurinsa, ƙarshe gurinsa za a. Shi kaɗai ne yake da kalmar da zai iya gaya wa Allah a ranar, Allah ya saurari mutane.
Ana gani kamar yadda ake gani, ga turaren mun karɓo. Bismillahir rahmanir rahim. La ilaha illallah mukhlisina lahu din. Allahumma anta razzaqu la yarzuqu illa anta ahad samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai ka ambaci sunanka yanzu nan.
Dauda.
Ƙara ambatan sunan naka.
Dauda.
Bismillahir rahmanir rahim. La ilaha illallah mukhlisina lahu din. Dauda, Dauda, Dauda. Bismillahir rahmanir rahim. Masha Allah, alhamdulillah. Malam Dauda, wanda ka gani? Abin da ake buƙata ya samu. Insha Allah.
Masha Allah.
Kana gani?
Eh, na gan su.
Masha Allah, alhamdulillah. Duka su ne.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Malam Hayatu, lafiya ƙalau.
Kake jawabi, malam.
Ya gida, ya sunguloli? To Kamar wadda kake gani, wannan dukiyar ka ce wadda aka saukan ma da ita.
Alhamdulillah, malam.
Ka gane ta ko?
Lalle malam, na gane ta, na gode sosai sosai.
Wannan kuma da kake gani bulubulun gajika biyar biyar ce wanda bayan Allah nan sun haƙara ma da ita.
Lalle na gane ta, malam, na gode, na gode, malam.
Ka tabbatar suwa?
Lalle malam, lalle malam, na tabbatar suwa, na gode.
Ka tabbatar da aikin mu yana da bambanci da sauran ayyukan da mutane ke yi?
Lalle malam, dan na haɗu da macuta sun yi mutum biyar, na tura musu kuɗi na, sun ci amana ta su mini aiki ba, amma lalle wannan na ga tabbaci saboda
Aikin farin da muka yi da kai ba mu tura ma dukiyarka ba?
Lalle malam, ga dukiya nan waje na yanzu haka. Lalle malam.
Ba dan ka ji daɗi ne ka dawo ba? Inda baka ji daɗi ba, ai ba za ka dawo ba.
Lalle haka ne, malam.
To masha Allah, lallai ka gane ta nan, lallai insha Allah.
Allah ya ji kan Na gode sosai sosai, malam.
Masha Allah, masha Allah.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Abubakar, da fatan muna lafiya. Ka ce kana Kano ko a Rimin Kebe? To, da fatan muna lafiya. Sannan ka yi min magana akan kana buƙatan kuɗi, to wannan dai shine sabon aikinmu a dai sahunka kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗaukacin mutanen gidan group na F Shirin Mai Tasrif, da fatan muna lafiya. Ga turaruka nan, haka zalika ga ayyuka nan. Yau 10 ga watan Julai, mun tashi da ayyuka da yawa, muna Asabar kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wannan aiki ne da Buba ya turo da kuɗin turare. Ga turaren nan kamar da kuke gani. Mun gabatar da aiki insha Allahu, turaren shamboto. To alhamdulillahi, ya saba turo mana da kuɗaɗen turarensa. To amma sai yau ya ce insha Allahu zai zo. Alhamdulillahi, sannan kuma yana hanya. Idan ya zo insha Allahu ma za mu yi muku bidiyo sai mu tura muku don ku gani insha Allahu. Ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Bana barkan mu dai al'ummar gidan nan M Shirin Mai Tasrif. Na san cewa kun san akwai waɗanda suke arziki a lokaci ɗaya, haɗuwarsu da wanda ya yi masa salar arzikin bai wuce minti 10 ba. To Malam Kamilu Asaba, insha Allahu ka ce a raba biyu, kashi na ɗaya a canza maka zuwa naira, kashi na biyu kuma abin ma shi a saifarka za a aika maka da shi. To insha Allah yanzu za a canza su insha Allah, kuma za a tura maka da shi da izinin. Assalamu alaikum Malam Bashir Abdu, da fatan kana lafiya. Yanzu muke magana da kai insha Allahu, sannan muna 10 ga watan, wai 12 ga watan Julai, Asabar kenan. Ka ce kana nan Libya, to ka ga dai yadda ayyukan mu suke tafiya insha Allahu. Za mu bincika turaren mu gani.